Wannan aiki, da izinin Ubangiji, idan ka dawo nan sati 2 masu zuwa, ga dai injiniya nan, daga Ministry of Works muka samu wannan aiki ƙarƙashin jagorancin minista. Kuma wannan aiki muna alfahari jam'iyyar mu, kuma ƙarƙashin jagorancin mu na mai girma shugaban ƙasa, kuma ƙarƙashin jagorancin mu na gwamnan mu Dr. Dikko Umar Radda, shi ya emphasizing, ya ce duk abin da za mu yi ƙoƙari garuruwan mu masu tarihi a matsayin mu na 'yan majalisar tarayya mu ga mun ƙara hiddo darajar su a idon tarayyar Najeriya.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Rimi, Charanchi da Ɓatagarawa ya kai ziyarar duba wasu manyan ayyukan raya ƙasa da ya samar a cikin mazaɓarsa a ranar Laraba 8 ga watan 1 shekarar 2025. Ɗan majalisar Honorable Usman Murtala Banye ya kai ziyarar duba muhimman ayyukan a garuruwan Kaɗanɗani a cikin ƙaramar hukumar Rimi, sai kuma Kuraye da Banye da ke cikin ƙaramar hukumar Charanchi. A garin Kaɗanɗani da ke cikin ƙaramar hukumar Rimi, ɗan majalisar ya duba aikin gina hanya a cikin garin na Kaɗanɗani wacce ya samar domin inganta noma da kasuwanci da kuma tattalin arziki a yankin. Daga garin Kaɗanɗani, ɗan majalisar tare da tawagarsa sun wuce garin Kuraye da ke cikin ƙaramar hukumar Charanchi, inda nan ma ya duba wuraren da za a gina hanya a cikin garin na Kuraye da kuma duba aikin hanyar da ke gudana a garin Banye. A cikin jawabin ɗan majalisar yayin da yake duba wuraren da hanyar da za ta biyo, Honorable Usman Murtala Banye ya bayyana aikin hanyar wanda suka samo daga ma'aikatar gidaje da raya birane ta ƙasa za su kawo ci gaba a yankunan da ake gudanar da su.
Amma kamar yadda muka shiga da ku muka gani, amma wannan aiki in za a bashi percentage, kusan akalla an yi kusan cikin sati ɗaya an yi kusan kaso 30% nashi, ko babu komi. Amma wannan gari namu na Kaɗanɗani gari ne mai ɗimbin tarihi. Kuna kallon yadda hanyar mu wadda ta wuce daga Eka ta kai 'Yar Gamji ta mai da garin baya. To shine sai muka yi tunanin me ya kamata mu yi saboda wannan gari namu mai ɗimbin tarihi shi ma ɗin darajar shi ta ƙaru, kuma su ma ɗin su ƙara amfana da roman demokaradiyya. Shine sai muka yi designing ɗin amma Kaɗanɗani Township Road. Wannan hanya ce wadda a yanzu haka ina jin tana da kusan fiye da kilomita 1 inda aka yi aikin, amma wannan za a yi phase 1 ɗinta, kuma insha Allahu phase 2 yana nan tafe. Abinda muke tunani, za a gyara drainage ɗin nan, za a sa mata Dunlop. Already mun fara aikin street light, amma mun tsaida ne don saboda a gama aikin nan. Idan aka gama, tun daga nan Kaɗanɗani za ta, abinda muke so, yanda ka ji mun ce township road, idan an tashi sanya signboard ɗin Kaɗanɗani, ba Kaɗanɗani village za a sa ba, a sanya Kaɗanɗani town. Ita ma Kaɗanɗani ta zama town. In za a ƙirga ta cikin map ɗin duniya, ita ma ɗan abin da za a rubuta mata kenan, ta zama Kaɗanɗani town. So ina mai tabbatar maka da cewa wannan aiki, da izinin Ubangiji, idan ka dawo nan sati 2 masu zuwa, ga dai injiniya nan, daga Ministry of Works muka samu wannan aiki ƙarƙashin jagorancin minista. Kuma wannan aiki muna alfahari jam'iyyar mu, kuma ƙarƙashin jagorancin mu na mai girma shugaban ƙasa, kuma ƙarƙashin jagorancin mu na gwamnan mu Dr. Dikko Umar Radda, shi ya emphasizing, ya ce duk abin da za mu yi ƙoƙari garuruwan mu masu tarihi a matsayin mu na 'yan majalisar tarayya mu ga mun ƙara hiddo darajar su a idon tarayyar Najeriya. So injiniyoyin nan da kake gani ƙwararru ne, kuma na gode ma Allah, ya ce mutanen garin Kaɗanɗani suna ba shi haɗin kai. Aikin nan har yanzu bai samu wata matsala ba. Yau satin shi ɗai, shi ma ɗin kamar ma ya zama ɗan Kaɗanɗani. Dan ni da na gama yana 'yan harare-harare, na ɗauka ƙila kafin a gama ƙila sai ya ɗan abin nan. Babu dai komi, injiniya, mun gode. Kuma ina tabbatar maku da cewa yana ƙwararren injiniya ne, zai yi bakin gwargwadon ikon shi ganin an yi aiki mai kyau wanda zai amfani al'umma. So kuma wannan hanya phase 1 ɗinta, insha Allahu next time da dama ta ƙara samuwa, abinda muke so ta ci gaba, za ta ɓulla da hanyar da za mu ɗauko mu ida ta Ƙarare, wadda ta Maje, wadda za ta ɓulla Ƙarare ta kai har hanyar 'Yar Gamji. So wannan hanya ita kuma za ta ɓulla ta shiga ta Durumi ɗin nan, ta ɓulla ta Rukuda, ta ɓulla ta haɗe da waccan hanya. So kaga da izinin Ubangiji harkar noma da tsaro da kuma hanyar kasuwanci za a ƙara samun bunƙasa.
Wasu daga cikin al'ummar yankunan da aikin ya shafa sun yi godiya ga ɗan majalisar bisa ayyukan alkhairin da ya kawo masu, wanda suka bayyana za su taimaka musu domin ci gabansu.
Wato Godiyan ma sai dai kawai dai mu ce mun dai gode, kamar irin abin nan da ɗan ƙwairo ke cewa lokacin da yake waƙa Sardauna, ya ce wata kyauta ta hi gaban na gode. Ya ce sai dai tuba muke. To tsakani da Allah, a mai girma ɗan majalisar tarayya, kusan kai ne outstanding ɗan majalisa, ba ma wai a nan wannan abun gaba, a jihar Katsina, dan naga ana cigiya a ce wai wani ɗan majalisa ne shine na farko. To mu gaskiya mu nan Kaɗan mun baka lambawa, kuma da bakin babana, tun da duk gidanmu ne, to mun tabbatar da kai ɗan Kaɗan ma. Muna godiya ƙwarai, wannan hanya ba ƙaramin ci gaba wace ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.